Shirin Duniya Rumfar Kara. Duniya Rumfar Kara. Ƙungiyar Sure For You ta share hawayen wasu marayu waɗanda suke gaza samun abincin kaiwa bakin salati.
An ba su buhun shinkafa.
Wannan tallafi zai taimaka ma rayuwa sosai.
Ko yaya jarin yake ɗan kaɗan ɗin, Allah sai ya sa mashi albarka.
Kotu ta bayar da umarnin a zane wasu matasa ba tare da kowa ya sosa bulalar ba.
Misalin ƙarfe 12 na rana dai.
Za mu kiyaye in Allah ya
Biyo bayan yadda muka kawo muku labarin wani mai kemis da ake zarginsa ya yi sanadiyar mutuwar wata yarinya bisa jini da ya dinga kwarara a jikinta. Gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf ya ce ba zai bar lamarin ya tafi a banza ba, sai an bi kadin wannan yarinya.
Za mu tabbatar da cewar an yi adalci wa yarinya.
Daga rahotonmu na tarbiyyar gidanmu za mu ji illar kwaɗayi musamman ga ƙananan yara. Ƙarin wasu labaran masu daɗi duka na ƙunshi a cikin shirin Duniyar Karkara. To barkanmu, jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannan mu da jimirin ganawa da juna a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. Shirin da nisa na Abdulrazak Darma da yardar Ilahu zan gabatar da shi. Idan muka fara yare labulan shirin namu da batun jin ƙai da tausayi da sanyawa masu rauni farin ciki tare da kawar da damuwar da jama'a suka tsinci kansu a ciki. Malamai suna bayyana cewar musulunci ya kafu da tallafa juna tare da ƙoƙarin share hawayen da yake zuba a idanun al'umma. Shi yasa Allah ya halicci mai wadata da mai rauni domin a taimaki juna. Hakan ya sanya shirin Duniya Rumfar Kara ya jiyo ƙungiyar da ke tallafa marasa ƙarfi ta Sure For You da ta tallafa wa iyayen marayu su 30 da kayayyakin abinci da sutura da kuma kuɗaɗe a jihar Katsina. Ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin wanda ya assasa ta, tsohon shugaban hukumar shige da fice ta ƙasa Muhammad Baban Dede, da suka ga dacewar bari su kwankwaɗi roman ladan jin ƙan marayu da aka ce ƙungiyar tana yi a ƙasar nan baki ɗaya. Abokin aiki Ismail Suleiman Sani ya rawaito mana cewa shugaban gudanarwar ƙungiyar, kwantarola na hukumar shige da fice ta ƙasa Manir Yari, ya bayyana manufar wannan rabo na tallafin da kuma kayayyakin da suka raba iyaye marayu.
Abin da ya kama garin Katsina shine an hidda wasu, an tace mata guda 30 wa'annan mazajensu suka mutu suka bar su da jawara da 'ya'ya marayu. To su ne aka tantance su daga ofis, aka taho da list, aka bi su, aka ba su tallafi. Wanda yake hawa na farko abin da Sure For You ta saba yi. A cikin tallafin an ba su buhun shinkafa mai kg 25, an ba su siga mudu 2, an ba su man gyada lita 2, an ba su turmin atamfa da kuma naira 5,000 kowannen su 30 din haka aka ba su. To wannan matattakala ta farko ce, za mu sake dawowa mu je gidajensu mu ga yanayin da suke ciki a gidaje. Wannan yanayin shi kuma za mu koma a tattauna a ga me ya kamata a yi musu kuma nan gaba. Ita wannan ƙungiya muradin ta shine ana kira ga jama'a su kawo taimako su ba ƙungiyar nan, dan saboda mutane ke ba mu tallafin da mu kuma muke tallafa. Kuma kuna ganin shaida yana isa ga mutane. Mun yi abin nan a Kano, mun yi a Hadeja, mun yi shi a Gwagwalada, Abuja, mun yi shi a Kuje. Gana ana yi gari da yawa, yau kuma aka iso aka yi shi a nan.
To da yake garin Dukko aka kai kayan jin kan, daga nan ne Hajiya Binta Dangani, sakatariyar hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Katsina, ta yi kira ga iyayen marayun kan su kyakkyawan amfani da tallafin da suka samu ba tare da ɓarnatarwa ba.
A madadin gwamnatin jihar Katsina, ni na yi farin ciki da na zo na ga wannan, koda ba yanayin da ake ciki ba, dama mutane suna buƙatar taimako a koda yaushe. Iyayenmu mata su ya kamata a yi ma wannan taimako. Ba wai ka zo ka karɓi taimakon ba ne. Kullum ina faɗa, muna da ido, muna da hannu, muna da ƙafofi, muna da rai, muna da lafiya. A kullum mu kwanta don an mutu an bar mana yara mu ce sai an kira mu an ba mu tallafi ba. Mu tashi, ko ruwa ne mace ta ƙulla in ba ta da freezer ta sa a cikin randa ta dinga saidawa. Tana taimakon 'ya'yan da Allah ya sa aka ban mata, domin ba mutum ne ya ban miki ba, Allah ne ya rubuta za a mutu za a ban miki wannan 'ya'ya. So wannan abu bai kamata ya zama dan an ban maka marayu ya zama kana ta talla, ina da marayu, ina da kaza, kana bin gidaje da ofisoshi ba. Wannan yanzu babban kalubalen da muke fuskanta kenan a jihar Katsina, da ni kullum ina magana cewa ni ban yadda a ce wai mace ita ta rasa yadda za ta yi ba.
Mai martaba Sarkin Katsina Wanda ya samu wakilcin tsohon mataimakin kwantirola janar na ƙasa fadan babban na Katsina, Dukko Nuhu Yashi, ya ce sarkin ya ji daɗin abin da wannan ƙungiya ta Sure for You ta gudanar don tallafa marayu.
A madadin mai martaba ya turo ni nan isar da saƙon godiyar shi abinda aka yi ma al'ummar shi. Wannan abun kusan kullum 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 aikin shi kenan nan fada, kullum kusan mukan samu irin wannan, kuma ana tallafawa gwargwado yadda ya kamata. Hajiya ta ba da shawara, gaskiya shawarar ta abun dubawa ce. A mai sana'a ba zai rasa yadda zai yi ba. Kullum da kaɗan ɗin nan ake farawa, ya sa ma kaɗan ɗin albarka ta zama mai yawa. Duk wanda ya fara yawanci an ake farawa, amma yawancin mu nan muna rena sana'an ne. A in za ka wasu awara za su yi wake da shinkafa, ko yaya jarin yake ɗan kaɗan ɗin Allah sai ya sa mashi albarka.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun bayyana farin cikinsu tare da bayyana cewar hakika an share musu hawaye, musamman a wannan lokaci na ƙangin rayuwa, mutane suna mutuwa saboda yunwa.
Wallahi muna farin ciki, daɗi sosai, farin ciki kamar yadda Allah ya sa muka ga wannan rana. Ubangiji Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wannan ƙungiya ta ɗauki ɗawainiyar wannan abu, Allah kada ya gajishe ta. Ubangiji Allah ya sa ta ci gaba ta ɗaukaka. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alheri. Wannan tallafi zai taimaka ma rayuwa sosai. Saboda irin wannan yanayin da ake ciki yanzu, kowa ya san ba sai an ce komai ba. Wani dama ya tashi gidan shi bai da abin da zai ci.
To ya Allah ya ba su lada, Allah saka da alheri, Allah ƙara taimakon musulunci yadda suka taimaka, Allah ya taimake su duniya da lahira.
Ta wace fuska zai taimaki iyayen marayu?
Zai taimaka musu akan halin da aka shiga ciki, in Allah ya yarda ɗaukaka ce baki ɗaya duniya da lahira, za mu samu taimako baki ɗaya.
To ai dama duk tsananin rayuwa ba a rasa na Allah, kuma duk wanda ya ji tausayin mai rauni, Allah da annabinsa suna tare da shi. Idan muka leƙa zuwa ga batun yadda 'yan Najeriya suka fara murna na cewa a wannan wata ƙananan hukumomi za su dawo da cin gashin kansu wajen a ba su kuɗaɗensu daga gwamnatin tarayya. Rahotanni sun bayyana cewar tun lokacin da kotun koli ta tabbatar da cewar yanzu kowane gwamna zai tsame hannunsa akan kuɗin ƙananan hukumomi domin a tura zuwa ga asusun ƙananan hukumomin su yi wa al'umma ayyuka. Hakan ya sanya wasu gwamnonin suke ganin an yi musu tutsu, har ma kuma a yau suka gudanar da taron gaggawa na gwamnonin da suke ganin cewar ya kamata a yi nazari da sara ana duban bakin gatarin kan batun abin da suke buƙata na a jinkirta musu har sai sun gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wanda kuma gwamnatin tarayya ta jinkirta hakan ta kuma ce ba za a turo waɗannan kuɗaɗe ba. Bari dai na barku da Hauwa Umar Tela da ci gaban wannan rahoto.
Hakan dai ya biyo bayan damuwar da jihohin suka nuna game da bawa ƙananan hukumomi 'yancin su nan take, saboda tasirin da hakan zai yi kan albashi da kuma wasu abubuwa da suke tarayya a kai. Gwamnatocin jihohin ƙasar sun cimma matsaya akan bawa jihohi wa'adin wata 3 kafin su tsame hannunsu daga lamuran ƙananan hukumomi. Wannan dai na nufin ya zama dole ƙananan hukumomi su jira har nan da watan Oktoba kafin su fara samun kuɗaɗensu kai tsaye. Gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya shaida cewa daga cikin abubuwan da aka tattauna yanzu an bawa jihohin da ba su yi zaɓen ƙananan hukumomi ba damar su yi zaɓe, inda ba a yi zaɓe ba ba za a ba su ba.
Ganin ai an yanke hukunci, kuma hukuncin kotu kamar yankan wuka ne, ya kamata ya aiki. To amma an ka lura akwai gwamnatocin jihohin da ba a yi zaɓe ba. Saboda haka a lokacin idan suka yi aka aika, to mawa za ka tura ba za ka tura wanda ba a zaɓa ba ne kuɗi, shine aka ba da umarnin su je su yi zaɓen su.
Bawa jihohi damar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi za su kawo tsare-tsaren su, akwai haɗaka a ciki a tsakanin jihohi da kuma ƙananan hukumomi, kamar ɓangaren ilimi wato hukumar SUBEB da ɓangaren lafiya a matakin farko. Masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin bawa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kai ne kawai zai iya kawo ƙarshen matsalar Najeriya, saboda su ne suka fi kusa da jama'a kuma suka fi sanin matsalolinsu ta yadda za su magance matsalar. Hausawa dai sun ce maji magani wai dutse a hannun mara yatsu.
Yayin da ake ta takaddama ta muhawara akan batun kuɗaɗen da ake bawa 'yan majalisun ƙasar nan tun daga zauren majalisar dattawa zuwa zauren majalisar wakilai, kuɗaɗen da ake ganin yana yin yawa, har ma aka ce akwai wasu kuɗaɗen na ayyukan da duk wata ake bawa al'umma, musamman ga 'yan majalisunsu su yi ayyuka zuwa ga al'umma a mazaɓunsu. Idan mai nazari ya tafi tunani domin gano a ina kuɗaɗen al'umma suke makalewa.
Kuma mai dokar bacci yaya ake yake bakewa da gyangyaɗi? Kuma me yasa 'yan majalisun ba sa sauke amanar al'ummar tasu? Duk matsi da wahala da yunwa da rashin magani a asibiti da ƙarancin ilimi da matasa suke fuskanta, duk ana zargin su 'yan majalisun ƙasar nan sun yi shakulatin ɓangaro akan wannan lamari. Har ma ake zargin wasu 'ya'yansu da matansu da aƙarabahun nasu duka cimarsu ta sha bamban da ta talakawan da suke zaɓar su. Albashin da ake ba wa sanatoci a duk wata ya kai kusan naira miliyan 23, yayin da shi kuma ɗan majalisar tarayya duk wata yana ɗaukar albashi sama da naira miliyan 17. Baya ga kuɗin kati, kayan sawa, kuɗin mai, kuɗin ruwa da wuta, kuɗin jarida da sauransu, duk ana ba wa waɗannan 'yan majalisu. Kafin mu je ga batun jin yadda sanatan Kano ta Kudu Abdurrahman Kawu Sumaila yake kare kansa, yadda talakawa za su tausaya musu, kuɗin da ake basu kusan naira miliyan 23 a wata ana tunanin yayi kaɗan. Ko yaya al'umma suke ganin yadda za a rage albashin ya dawo daidai da na kowa idan hakan ya samu?
Sunana Abubakar Kwamanda Fagi. Wato ni in ra'ayina za a bi, ba ma wai 'yan majalisu kaɗai ba, da gwamnoni da 'yan majalisun gabaki ɗaya, a basu da iya albashinsu, sannan duk wani allowance allowance da ake basu sai a janye shi, a basu da iya albashinsu, saboda za in kai la'akari da wannan allowance ɗin ba amfani suke yi da shi ba, iya kankin kansu suke amfana.
Ni ra'ayina shine wannan rayuwa da ake ciki, a ce suna ɗaukan wannan kuɗin, talaka yana nan yana shan wahala, kuma a matsayin shi shi ya zaɓe shi domin ya je ya masa aiki, ya zaɓe shi a majalisa, amma kalli yadda suke gasa mana aya a hannu. To babu komai, babu abin da za mu ce, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya fitar mana da hakkunan mu a matsayin mu na wanda muka zaɓe su.
Sunana Aminu Muhammad Aliyu Kano. Gaskiya ni dai a ra'ayina ba ma iya albashi ba, allowance allowance da ake ba su ya kamata a ce an rage shi, duba da cewa dukkanin abubuwa na rayuwarsu ana ɗauke musu ɗawainiya a cikin bitalmani na gwamnati. Bai kamata a ce kuma suna karɓar irin maƙudan kuɗaɗe haka, sannan kuma a ce komai da komai a cikin lalitar gwamnati za a yi.
To da yake cikin taɗin namu da kuma tattaunawa da shirin Duniya Rumfar Kara, Abdurrahman Kawu Sumaila, wanda shine sanatan Kano ta Kudu da take da ƙananan hukumomi 16, cewa yayi lamarin duk ya samo asali ne wajen cushe-cushe tun a zamanin mulkin 2008.
Ni abin da na sani, magana ta gaskiya shine kuɗi da ake karɓa na albashi a wata bai ƙarasa naira miliyan 1 ba. In an yi yanke-yanke yakan dawo kamar 600,000 da ɗan wani abu. Saboda ƙari da aka samu, ana bawa kowanne sanata naira miliyan 21 a kowanne wata kuɗin gudanar da ofis ɗinsa, kimanin naira miliyan 22.
Babu wani kuɗi da kake samu?
Ni dai ban san wani kuɗi da aka halarta ake bani a matsayin sanata ba. Wannan kuɗin shine dukkanin na ayyukan da za a yi da ake faɗa. Misali, tafiye-tafiyenka na cikin gida, sayan jaridu, dukkanin abin da aka tsara shine wanda ake yi.
To ko Kawu Sumaila ya san nawa ake bawa 'yan majalisar tarayya, ma'ana majalisar wakilai, kuma me suke yi wajen kawo an daidaita al'amarin yadda al'umma za su dinga samun afuwa da sanyi a gare su?
Abu ne da kowa ya san matsayin mu akai. Mun yi ƙoƙarin gyarawa, mun yi yunkuri guda biyu, Allah bai yi ba. Mun sake yin ƙoƙarin lokacin wannan kasafin kuɗin mu yi wa ita majalisar jawabi, mu ja hankalin 'yan majalisar, mu ja hankalin 'yan ƙasa domin a samu daidaito da gyarawa. Allah bai sa wannan ma mun samu nasara ba. Wannan yana haifar da zargi a tsakanin mu ma, ballantana halin 'yan ƙasar. Zai tauye ayyukanmu na ƙoƙarin bibiyar sauran yanda gwamnati take ɓadda kuɗaɗenta na duk ɓangarori gaba ɗaya. Ina gaya maka, larurori da suke cikin wannan abin da ake ciki, abin ba daɗi.
Har yanzu dai al'umma suna dakon lokacin da komai zai kawo ƙarshe, musamman akan batun abubuwan da suke damunsu. Masu sauraro, kada dai a sha'afa, shirin Duniya Rumfar Kara ake sauraro a daidai wannan lokaci. Daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa kan mita 92.3 a zangon FM. Kuna iya sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya tare da sanar da mu irin abubuwan da yake wakana a unguwanninku akan wannan lamba 07061636964. Kafin shirin namu ya ɗora, bari mu ziyarci teburin 'yan talla domin karɓar wannan saƙo.
A madadin Alhaji Ahmadu na Sharif Alkali, babban daraktan yaƙin neman zaɓen Alhaji Ibrahim Muhammad Ayatullah a matsayin shugaban ƙungiyar masu siyar da littattafai da ke kasuwar Kurmi, yana farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arzika zuwa wajen rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar masu siyar da littattafai da ke kasuwar Kurmi, wanda aka zaɓi Alhaji Ibrahim Muhammad Ayatullah a matsayin shugaba da sauran abokanansa da za su jagoranci wannan ƙungiya. Za a gabatar da wannan taro ne a ranar Alhamis 15 ga watan Agusta 2024, daidai da 11 ga watan Safar ɗin shekarar 1446, da misalin ƙarfe 10 da safe. Za a yi taron ne a ɗakin taro na gidan Mambayya da ke unguwar Gwammaja. Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin. Wannan yana a matsayin katin goron gayyata ga waɗanda katin bai zo gare su ba. Daga Alhaji Ahmadu na Sharif Alƙali, babban daraktan yaƙin neman zaɓen Alhaji Ibrahim Muhammad Ayatullah a matsayin shugaban ƙungiyar masu siyar da littattafai da ke kasuwar Kurmi. To barkanmu da dawowa. Idan muka tsallaka zuwa maƙociyar ƙasarmu wato Nijar, da a iya cewa ɗan juma da ɗan jimmai tsakanin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Yayin da ake ci gaba da samun ambaliyar ruwa a wasu jihohin a Najeriya, kana kuma ake rasa rayuka da dukiyoyi masu yawa, da ake kiran al'umma su dinga kula da mahallansu. Ambaliyar ruwa a halin yanzu ta yi sanadiyar rugujewar gidaje da lalata gonaki da yawa da makarantu da kasuwanni da tituna-tituna a ƙasar Nijar. Guda daga cikin mazauna garin Yamai ya ce ambaliyar ruwan yana zuwa ne a duk lokacin damuna, kuma gwamnatin ƙasar Nijar tana ƙoƙarin canzawa mutane wajen zama, amma ba sa komawa. Ibrahim Adamu masani ne a ɓangaren muhalli a ƙasar Nijar, ya tabbatar da cewa matsalar da ake samu tana ƙaruwa, wanda suke buƙatar mahukunta a daƙile wannan lamari.
Matsala inda take, in ka ɗauka a Yamai nan, shekara duka sai an hudda mutane daga inda ruwa suke wucewa kewaye da babban gulbin nan namu, amma kuma mutanen sai su tafi su komo. Kenan matsalar ba ƙariya za ta yi ba. Wani lokaci an ce babban meri ta ba duka mutanen da annan kewaye da wannan wuri inda ruwan suke yi wucewa, kowa an ba shi hili da ya tashi dan ya tashi kiyaye iyalin shi. Amma ya kasance mutanen nan sai su tafi, ba a san ya ne suke ba, sai da wuraren suke yi ko kuma ba su tashi daga inda suke ne. To su ne kuma kullum shekara abin yana komowa. In ka ɗauka har da Magaran can ma bana an waɗi mutane da yawa sun mutu can bisa ga wannan harkar ta inundation. Shi problem na shi ta wajen Zandar, mutane ne suna ɗakuna na laka. To wannan ɗakunan na laka da aga mutane su za su haɗo mutane. Kenan shekaru da yawa an gane da wannan ɗakunan laka suna iya kawo matsala. Harkar ambaliyar ruwa kuma ta shahi kuma hanyoyi namu da suke yankewa.
To ko akwai gidajen masu ƙaramin ƙarfi da suka rushe? Ya ce a garin Damagaram abin ya fi ƙarfi, mutane da yawa suna buƙatar agaji.
Mutanen nan su tsaya su yi babban nazari, matsalar gar take zuwa kullum tana komowa kuma guda ce, ya za mu yi maganin ta gaba ɗaya? Wa'annan mutanen su tashi da wannan wurin, kar su ƙara komawa a wurin, ka kiyaye shi, sai a samu a ciwo maganin wannan matsalar nan. To abu ne wanda yake talakawa ne, wasu mutane ba su da kuɗi wanda za ya kasance a ce sun mai da ginonin su na laka gini na andir.
To muna fatan Jalla Wahabu ya kawo musu tallafi da ma sauran guraren da ake yin ambaliyar ruwa, kuma ɗan Hausa ya ce gyara kayanka bai zamo sauke maraba. Idan mai sauraro zai iya tunawa, a shirin Duniya Rumfar Kara na ranar Litinin, mun kawo muku labarin wani magidanci mai suna Sadiq Badamasi, ɗan yankin garin Fanisau da ke ƙaramar hukumar Ungwaggo a birnin Kano, inda ya kururuwan neman mahukunta da su kawo masa ɗauki kan zargin wani mai kemis da ya cutar masa da ɗiya, kuma wannan ɗiya tasa ta riga mu gidan gaskiya lokacin da ya kai masa ita da ita da ‘'yan uwanta guda biyu. To dai ma iya cewar laya ta yi kyan rufi. Mahukunta sun ji shirin Duniya Rumfar Kara kuma sun ci karo da labarin wannan bawan Allah. Har ma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya aike da tawaga ƙarƙashin jagorancin kwamishiniyar mata ta jihar Kano, Hajiya Aisha Lawan Saji, domin kai gaisuwar ta'aziyya gidan Sadiq Badamasi, mahaifin yarinyar da ake zargin wani mai kemis ya yi mata aika-aika wanda ya yi sanadiyar rasuwarta. Hakan kuma ya sanya ita kwamishiniyar mata ta yi maza-maza domin bin umarnin mai girma gwamna domin a bibiya wannan al'amari tare da jazanta wa iyayen yarinyar kasancewar ba ta kusa.
Kuma ta karɓi umarni daga Gwamna Abba Kabir Yusuf domin aikawa don ganin yaya wannan al'amari ya kasance. Sun kuma samu zarafin kai musu gudunmawar kayayyakin abinci tare da yin alkawarin tsayawa tsayin daka domin ganin an karɓawa wannan yarinya haƙƙinta. Daraktan ɓangaren mata da ƙananan yara, Hajiya Bilkisu Shafi'u, ita ce ta jawabi a madadin kwamishiniyar.
Burinsu a gode shi su ga an maganta irin wannan da ita ma'aikatan mata da jami'an tsaro, za mu tabbatar da cewar an yi adalci wa yarinya, duk da dai ba za a da ita ba, amma dai saboda a guji gaba. Eh, a guji gaba.
Iyayen wannan yarinya sun godiya ga shirin Duniya Rumfar Kara bisa namijin ƙoƙarin da suka yi wajen bankaɗo asirin wancan mai kemis har ma mahukuntan suka gane. To dama fatanmu mu lalubo mu haskawa waɗanda abin ya rataya a hannunsu domin a samu gwadaban gyara. To fatanmu a cikin shirin Duniya Rumfar Kara bai wuce fatan Allah ya bada damar a karɓa mata haƙƙin nata ba. Yanzu haka kotu ta bada hukunci a tsalalawa wasu matasa guda biyu bulala ba tare da sun sosa ba, ɗaya har guda 10 a jikinsu. Ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun shari'ar musulunci ta garin Kura, Insifeta Nasiru Ɗan Sakkwato, shine ya gurfanar da waɗannan matasa guda biyu, Abba Adamu Ƙarfi da abokinsa Usman Ibrahim Ɗan Adamawa, da suke zuwa gonakin al'umma na shinkafa suna tsitsinkar masa shinkafar ba tare da mutane sun sani ba. Hakan ya sanya suka faɗa koma aka yi ram da su. Dama tuna aka bayyana cewar irin waɗancan matasa suna cutar da masu gonaki su dinga satar musu kayayyakin gona. Yayin da mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman ya yi musu nasiha da jan kunne, kana kuma ya musu wa'azi da cewar su ji tsoron Allah, duk wanda ya ɗauki kayan wani ya mutu, to la shakka fa akwai gagarumin tanadin da zai biya ranar gobe alƙiyama. Bayan an kammala tsalala musu wannan bulala, mun ji ta bakinsu.
Misalin ƙarfe 12 na rana dai.
Na rana?
Eh.
Ido na ganin ido.
Ido na ganin ido tabbas.
To dama an saba ko kawai ɗan ɗana aka ɗan lokaci
A kawai dai daman dai tsautsayi ne dai kuma da yunwa su samu muka je sakamakon muna neman na mota ma.
Yanzu duk dakon nan da ake yi ba za a iya neman dako ba a ɗan yi?
Eh to ai komai tana kasancewa hanya ne.
Ta gona muka zago.
Kai da wa?
Da ni da Abba. Abba.
Garin ku ɗaya?
Ba garinmu ɗaya ba. Za mu kiyaye in Allah yadda wanda muka gani ma zai aikata za mu mai magana. Mun gode, mun gode wannan kotu da ke da alfarma. Allah ya saka, mun gode.
To Hausawa dai sun ce gani ga wane ya ishi wane tsoron Allah, da fatan matasa za a haƙura da ɗaukan kayan da ba naku ba. Umaira Tijjani Abdulkadir tana ɗauke da fannin tarbiyyar gidanmu.
A rahotonmu na tarbiyyar gidanmu na wannan mako, mun yi duba ne kan mummunar ɗabi'ar nan ta kwaɗayi wadda ta zama ruwan dare tsakanin al'umma, musamman ma ga ƙananan yara idan idanuwansu suka yi arba da mai maiƙo-maiƙo. Ita dai ɗabi'ar kwaɗayi wata mummunar ɗabi'a ce da wasu daga cikin al'umma ke yi ta hanyar ƙwallafa rai kan samun abu, walau abin duniya ko kuma akasin haka ko abinci. Ba wai iya yara ne kaɗai ke da wannan ɗabi'a ta kwaɗayi ba, har ma da manya, musamman ma dai mata. Kan wannan ɗabi'a ya sa ba mu ƙasa gwiwa ba wajen tuntuɓar al'ulama'u magada annabawa Malam Ibrahim Ahmad Abunur don jin ya abin yake a mahangar addinin Musulunci.
Shi dai kwaɗayi a Musulunci ba shi da wani mahalli ko kuma ba shi da wani bigire da addinin Musulunci ya tabbatar da shi ko kuma ya ba wa mutum dama cewar ya yi kwaɗayi. Don hasali ma akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama wani sahabi ya zo gurin sa ya ce, ya Rasulullahi, me zan yi mutane su so ni? Sai ce ka guji abin hannunsu. Idan ka guji abin hannunsu sai mutane su so ka. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya ƙara faɗa a wani hadisi ya ce yadul ulya khairun min yadi sufla, ai hannun da yake bayarwa shi yafi alkhairi da hannun da yake karɓa.
Wasu daga cikin iyaye sun bayyana hanyoyin da suke bi wajen hana yaransu ɗabi'ar.
Akwai ƙaramin yaro na da yana da irin halayyar nan, amma yanzu wallahi ko duk inda muka je ba za a bawa yaron nan abu ya karɓa ba, sai dai idan hanni ce na ce ya ci. Saboda daman na riga na yi dealing ɗin shi tun a cikin gida. Daman a cikin gida kowanne yaro akwai halayya. Tun kafin ma a ce kowa ya fahimci halin yaron ki, ye kwaɗayayye ne shi ko dai wani abu na daban, ko kuma irin idan ya ga abu yana saurin zulama irin ya je ya ce zai taɓa. Ke za ki fahimci abin, ke kika haife shi, ke kin san halin shi. To idan har kika fahimci haka daga ɗanki, saboda akwai yaran da za ki ga sau da dama ko kina kicin kina ɗan yin wani abu na daban, za ki ga ana leƙo miki, "Mommy, me kike mana?" Ko kuma kafin ma a ce kin zo za ki raba muku, yaro ya irin ya ta'azzara ya ce zai ɗau abu. Kin fahimta? A irin wannan za ka kwaɓi ɗanka tun kafin ma a ce kun fita da shi unguwa.
Ya nuna maka halayya.
Hausawa dai na cewa kowa ya hau motar kwaɗayi to fa zai sauka ne a tashar wulaƙanci.
Yanzu kuma za mu leƙa zuwa ga batun saƙonnin da ku masu sauraro kukan aiko mana. Tare da Zainab Ibrahim Bagonje.
Sakon farko cewa yake, muna muku fatan alkhairi a koda yaushe, daga Alhaji Isa Jeris. Shi ko wannan saƙon cewa yake, gwamnatin Kano ki kawo mana ɗauki hanyoyinmu da ke garin Gayawa. Sako daga Abubakar Abdullahi Only One Gayawa. Shi ma wannan saƙon cewa yake, masu taimako Allah ya saka da alkhairi. Sako daga Hassan na Usaini, yayan Gambo 'yan awaki. Salam, Allah ya ɗaukaka wannan gidan rediyon da ma'aikatanta. Sako daga Isa mai shadda Shek Ɗan Fodiyo. Duniya ina zaki da mu? Allah ya shiri jami'an lafiya. Ita kuma Allah ya ji kanta da rahama. Sako daga Maman Hanan. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Sako daga Rabi'u Musa mai jarida, Ƙofar Wambai. Waɗanda ba su ji sakonninsu ba mun gani, muna godiya. Allah ya bar zumunci.
Daga ɓangaren masu neman taimako kuma ga wani bawan Allah.
Muhammadu Awwalu, neman taimako na kawo iyali na asibiti. Ƙarfin mu ya ƙare ga baki ɗaya, ba mu da yanda za mu yi, abincin da za mu ci ma ba ma samu, haka muke abin nan. Kuma gashi sun rubuta wani kuɗi a takarda sun ba mu, sun ce in ba mu ba da wannan kuɗin ba za su yi mana aikin da za su yi mana mu samu mu tafi ba.
Nawa ne baba kuɗin magani?
46,000. Masu hannu da shuni su taimaka mana mu samu a yi mana wannan aikin, mu samu warware mu tafi gida. Fi sabilillah a taimaka mana. Asibitin Malam Aminu Kano emergency.
To da fatan bayan Allah za a tallafa masa. Da wannan za mu dasa aya a cikin shirin Duniya Rumfar Kara na wannan lokaci. A madadin 'yan uwa abokan aiki da kan tallafa don ganin shirin ya samu zuwa gare ku. Umaira Tijjani Abdulkadir, Mubarak Ibrahim Mandawari, Hauwa Umar Tela, Zainab Ibrahim Bagwanje, Binta Abba Ya Kasai, har ma da Hassan Abdu Mai Bulawus, Sani Abdulrazak Darma, da na shirya kuma na gabatar nake cewa Allah ya ji shemu khairan na barku kalau, sai kun sake ji na.